Assalamu alaikum 'yan uwa masu albarka. A yau za mu yi duba ne zuwa wani website da zai bari ka yi aiki, wato kuma wannan aikin da za ka yi za su riƙa biyan ka da dala suke biya. Wannan abun kuma a taƙaice yana da sauƙi sosai. A duk aikin da za ka yi kamar na minti 20, kana da reward na dala 10. Misali, in kai aiki na awa ɗaya, za ka iya haɗa kimanin kenan dala 30 a wannan fannin. So kuma sabida in muku bayanin wannan abun dalla-dalla, ina so ku bi wannan video step by step saboda ku fahimci komai da zan faɗa, ka san yadda zaka je ka bi da ƙa'idodinsu da ya kamata a ce ka bi, saboda kar ka je ka samu wata matsala. To kamar yadda nake jawabi, wannan website ɗin sunan shi Try My UI, wato complete name ɗin shi wato Try My User Interface. So kuma kafin mu fara wannan video, ina so ka je kai liking wannan video, sai mu ci gaba da bidiyon mu kuma kamar haka. So a nan wannan bangare na Try My UI, me suke yi a wannan website din? Aiki ne da zaka zo ka yi, by free ne, za su ɗau kuɗi su baka ba. Aikin da kai shi zai determining cewa ga iya aikin da kai kuma ga iya abin da za su iya baka. Ya danganta daga kai ya kake da time na tsayawa online ka je ka yi irin task ɗin da suka yi providing a gurin, wanda zan muku bayanin komai dalla-dalla a wannan video. Wanda in kana amfani da laptop ne ko kuma kana amfani da wayanka, so kana da option still da zaka je kai choosing ko kai selecting gaba ɗaya. Kana da computer, kana da waya, kana da iPhone ne ko Android, zaka yi specifying, zaka musu abin nan bayani kan cewa ga irin item da zaka yi amfani da shi, wato ka riƙa yi musu wannan ayyukan misali. So kuma the next thing da nake so in yi magana akai shine kai aikin da zaka riƙa yi, na ce reviewing software ne da sauransu zaka riƙa yi. Misali, in kana da kwamfuta kenan, zai zama na cewa softwares ne zaka dinga reviewing da sauran abubuwa. In kana da waya ne, zai zama na applications ne daban-daban daban-daban zaka riƙa reviewing ko kuma website da zai sauran abubuwa. Akwai a lot of task a gurin wanda kuma unlimitedly ne zaka iya yin wannan. Ya danganta daga kai ya kake da time, iya yanda kake da time, iya yanda zaka iya yin wannan abu. A wannan gurin kaman da me da menene aikin da zaka yi, wato abubuwan da suke faruwa a nan, akwai kamfanonuwa da dama da suke kawo review na software ko application nasu. So kai zaka je ka registration. In ka je registration, dama bangare biyu ne. Zaka yi registration a matsayin wanda zai rika kawo apps ko kuma software ana mishi reviewing, ana korafi a kai, ko kuma ga inda matsala yake, ga inda yayi daidai da sauransu. So zaka yi registration a matsayin wannan, kuma zaka yi registration a matsayin cewa kai user ne, zaka rika reviewing misali software ko kuma application. Akwai gurin registration. Yanzu abin da kenan, mu ɗauka cewa ka yi registration, ka yi verification na email naka. So meye next thing? Abu next thing da ya kamata kuma shine zaka je misali ga task nan, misali iya task inda ya danganta daga profile naka, task inda ke available kai. In ka fara task ɗin, zai ya danganta. Misali, mu kaddara cewa kana da waya ne. In kana da waya ne, so kaga abin da za ka yi application ne. A application din zai zama da cewa akwai directions da za su baka na cewa ga bangare kaza, ga bangare kaza da ake so ka duba, ka dawo musu da feedback kan wannan abun. So kuma ina so mutane su sani, yana da kyau aikin da za ka yi a wannan gurin ka tsaya ka yi abu wanda ka tabbatar da cewa eh, ka gan shi shine a gurin, ka zo ka yi musu feedback akan shi, saboda kar ka zo ka samu wata matsala, wanda garanti suna biya a wannan gurin. So kuma a nan za mu yi magana kan payment. Kamar yadda na faɗa, haka maganan take. Su ma zaka ga suna bayani kan cewa duk task da ka je ka yi performing na akalla 20 minutes, kana da $10, shine payment naka na wannan aikin da ka yi na 20 minutes. So kaga akalla misali in kai aiki misali na awa 2 a gurin, misali kana da dala 60. So menene zai baka irin wannan dala 60 a cikin sauki ba tare da ka yi wasu irin abubuwa masu wahala ko kuma ka saka kuɗinka ba? Saboda ba za ka saka kuɗinka ba ko ɗaya a wannan gurin in dai ba kai ka ce eh, kai kana so ka kawo apps ne ko software naka za a yi reviewing ba, shine za ka biya. So wannan kamfanonuwa ne da dama suke bukatan a musu irin wannan abubuwan. So kai kuma kana da time zaka iya tsayawa kai, so shi yasa za a biya ka wannan. To sai kuma idan muka koma bangaren, misali ka saka email naka na PayPal da komai da komai, ka yi setting da komai ka sa. So idan ka tara kuɗi a wannan gurin, ka'idan su suna biya each week ne, wato duk sati suke payment a wannan gurin. So duk kuɗin da ka tara, dole sai bayan sati ɗaya zaka cire wannan kuɗin. Duk kuɗin da ka tara, sati sati ne tsarin payment nasu yake. Wasu guraren zaka ga ai wata wata ne suke biyan yanayin task ɗin da abubuwa da ake yi. So wannan duk sati ne suke biyan nasu, yana da sauki gaskiya. So kuma kamar dangane da maganan da na yi na in baka da PayPal account, karka damu, wannan zaka je ka buɗe kai ma naka PayPal account wanda zaka yi amfani da shi kai wannan abun kuma kai succeeding insha Allah. So ya danganta daga ya yanayin kai yadda kake da time Ya kake so ka yi wannan aikin? Wannan is all up to you. So kuma za mu zo ɓangaren payment. Misali, ai ka yi aiki, misali ka tara kuɗi, to kuma ina za ka cire kuɗin naka? Kamar yadda na ce, da dala suke biya. Da dala suna biya through PayPal ne. Na san wannan zai dan zo wasu misali da tsauri cewa suna amfani da PayPal, ai bana da PayPal, menene menene, PayPal ɗina baya receiving kuɗi. So wannan duk ba damuwa bane. A nan ka bi ni step by step a wannan bidiyon. Daga nan zuwa ƙarshen bidiyon zan ma bayani yadda zaka samu naka PayPal account wanda zaka iya amfani da shi a wannan gurin kuma ya maka duk abin da kake buƙata, saboda email naka ne ake buƙata na PayPal din. So ko da baka da PayPal din, to kuma kamar yadda na yi magana akan PayPal din, so wannan PayPal din da nake magana, kai clicking wannan gurin, gashi zai kai ka directly inda nake bayani akan cewa ga yadda zaka buɗe naka PayPal account step by step, duk abubuwan da za su yi guiding naka kai ma ka samu PayPal account wanda zaka iya tura kuɗi, za a iya turo ma da kuɗi. Wanda kuma still zan kawo bidiyo akan yadda in kuɗinka ya je a PayPal account, ga yadda zaka fitar da shi, wani banki ya kamata mu yi amfani da shi mu yi wannan abun, wanda kai ma na san cewa kana buƙatar wannan abun. So abin da ake buƙata dama, ka je ka tara wannan kuɗin, ka maida shi a PayPal naka. In ka maida kuɗin a PayPal naka, so sauran aikin kuma ya zo ƙarshe za a ce. Naku AB Tech.